Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Hausa English TV. Idan a yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, tasha mai albarka, tasha Hausa English TV, to ka danna subscribe, daga nan sai ka danna ƙararrawar tunatarwa domin da mun ɗora sabon darasi za a sanar da kai. Sunana Abubakar M. Usman. So a yau darasinmu zai tafi, ko da yake already kun san muna kan darasin English language, ma'ana yaren Turanci. Akwai dictions, ma'ana yau za mu tafi kan kalmomi, muna yin kalmomi tun daga A har ya zuwa Z. To yau muna kan letter C, ma'ana wadda muke fassara ta da K. Don haka dictions yana nufin kalmomi. Za ka iya cewa dictions, za kuma ka iya cewa words, haka kuma za ka iya cewa vocabularies, duk yana nufin kalmomi. Bari in karanta ku ji. Carcass, cantankerous, carry, career, crier, people carrier, calamity, commemoration, commerce, calculation. So duk za ku ji sound ɗin ya fita da k, domin ita daman akan furta ta da k ko a furta ta da s, dama haka take. So menene ma'anar waɗannan kalmomi? Ta farko dai in aka ce carcass, ana nufin mataccen wani abu, misali wanda ya shafi dabba, ma'ana gawar dabba ita ake ce ma carcass, ko kuma kamar wani abu wanda ya zama ya yi decaying, ma'ana ya lalace na jikin abin hawa ko kuma gida ma wani ɓangare wanda ya lalace da ana cewa carcass. Sai na biyu daman cantankerous, a darasinmu daman na baya da ya gabata mun yi magana akan cantankerous, cewa ita cantankerous tana nufin wanda yake mai saurin fushi, ma'ana mutum da yake da saurin fushi. So sai kuma carry. Carry shine ɗaukar abu, shi yasa za ka ji ana cewa "carry go", ma'ana ɗauki ka tafi. Sai kuma na huɗu, carrier. In aka ce carrier, shine wanda yake aikinsa, ma'ana ɗaukar kayan, ko kuma wani mashin wanda yake ɗaukar kaya, sai a ce masa carrier. Akwai career ta buri, ita muna rubuta ta ne da carr, sai mu ce career. Wannan ita tana nufin ta ƙuduri, abinda mutum yake so ya zama a rayuwarsa yayin da yake karatu. Yana so ya zama likita, sai ya ce "My career is to become a doctor", ko kuma "My career is to become a lawyer." Nan kuma crier shine shela, ma'ana irin yekuwa kenan wadda ake. Sai kuma na shida, people carrier, ma'ana wannan aka ce people carrier, ma'ana wani mashin ne wanda yake ɗaukar, ko mota is a people carrier. Duk wani abu dai wanda yake ɗaukar mutane, to ana ce masa people carrier, ma'ana yake transporting ɗinsu from one place to another, ma'ana daga wani gurin zuwa wani gurin, sai a ce people carrier. Then akwai calamity. Ita kuma calamity, abinda ake cewa calamity shine kamar disaster, ko kuma mu ce annoba, ma'ana wani abu wanda zai iya faruwa at once ya kasance ya hallaka mutane da yawa, shine sai a ce calamity. Then sai na takwas, commemoration. Shi commemoration tunawa, ma'ana yayin da ya zama ana tunawa da wata shekara da ta gabata ko wani mutum, hero wanda ya taimaki mutane ko da sauransu, ake tunawa da shi, to ya zama commemoration. Ma'ana dai commemoration shine remembrance, ma'ana tunawa da wani abu. Sai na tara, shi kuma commerce. Commerce shine kasuwanci, marketing. Kasuwanci shi ake cewa commerce. Shi yasa mu a nan Kano ake ce mana center of commerce, ma'ana center ta kasuwanci. Then sai na ƙarshe, calculation, ma'ana calculation shine lissafi. Asalin kalmar wannan ta ƙarshe, a al'adar yadda darasin yake, daman za mu ɗauki guda ɗaya za mu yi operating ɗinta. Misali, in aka ce calculation, akwai calculation shine lissafin. Injin da ake lissafin da shi sai a ce mata calculator. Calculator, ma'ana daga calculation ne aka samu calculator. Ma'ana idan misali za a ce lissafin ka ba daidai ba ne, za a iya cewa, sai a ce your calculation is wrong, ma'ana your calculation is wrong.
Nan ana nufin wai lissafin ka ba daidai ba ne. Amma idan misali nan muka zo muka ɗauki ma'anar calculator, misali in ce ka ara min calculator ɗinka, ma'ana injin ka na lissafi, sai in ce please mene? Please borrow me your calcu please borrow me your calculator. Ma'ana wannan yana nufin da Allah ara min injin ka na lissafi. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Idan kana son ƙarin bayani ko kuma kana so za ka bi mu akan WhatsApp, ma'ana makarantar mu ta WhatsApp, to za ka iya neman mu akan lambar waya kamar haka: 08039448974. Idan kuma daga wajen Najeriya kake, za ka sa +234, sai ka sa 8039448974. Ni kuma sunana Abubakar M. Usman, and I'm saying have a wonderful day. Thank.